له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara a jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi, wanda yau muna 10 ko 11 ga wata, 11 kenan ko 11 ga watan 8, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Yau ita ce ranar biyar ko? 5 ga watan 3 shekara ta 2023. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan daidai Regional Market ko? Yawwa, a ƙarƙashin ƙaramar hukumar tsakiyar birnin tarayya Abuja, domin tattaunawa akan wani maudu'i muhimmi wanda da na so mu yi magana akan amfanin sadakatin jariya, amfanin ba addini dukiya. To kwatsam sai Allah ya kai hannuna akan wannan tsohuwar muhadara wadda wala Allah muna buƙatar ta a yanzu a irin yanayin halin da muka samu kanmu. Wanda wannan muhadara za ta yi magana ne akan wato faqadul amal wa saitaratul ya'asi alal qulub, cire tsammani, ɗebe tsammani, da yadda wato ɗebe tsammani ya mamaye zukatanmu. Da yawanmu idan muna magana to kana fahimta daga cikin maganganunmu cewa a cikin maganganunmu babu ko shakka akwai ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji. Akwai abin da muke ganin ai abu kaza ma ba zai yiwu ba. To waɗannan abubuwa suna daga cikin abin da za mu tattauna insha Allah. Kamar yadda aka sani, idan aka ce al'amal, asalinsa shine buri. Buri, Bahaushe yana cewa me? Buri ko? Wata ran ya ce dogon me? Dogon buri ko? To malamai suka ce shi dai buri tawaqqu'u husul tamkin li hadhihi al-umma, sanya rai cewa wannan al'umma ta Annabi Muhammad za ta koma ta mallaki duniyan nan. Ai kaga a yanzu a duniya muna matsayin mabiya ne, ko ba ka ba ne? Suwa yake tafiyar da duniyan nan? Kafirai. Ko muna so ko ba mu so, ka gane matsayinka yana da muhimmanci. Yadda za ka gane kafirai ke riƙe da duniyan nan, a yau muna musulmi ba mu isa mu yi hukunci da ƙur'ani ba. A yau in muka ce za mu fara hukunci da ƙur'ani a Najeriya, ƙasashen duniya za su yi mana ƙawanya, su yi mana taron dangi. Ana ganewa? Don haka ma suka kawo mana tsarin demokaradiyya, ba shi muke ba yanzu, wanda shi demokaradiyya to tsarinsa babu abin da yake ciki sai sharri. An gane ai? Yawwa, idan baka shiga ba bala'i, in ka shiga ba bala'i. Demokaradiyya ba? In dai ana demokaradiyya har ranar tashin alkiyama sai dai mu ce gara jiya da yau. Na ji ba ku fahimce ni ba.
In dai tsarin da ake bi an aje na Allah a gefe, an ɗauko na Bature, duniyar ba za mu ji daɗinta ba. To ko lahira baka zuwa wa Allah ka aje tsarinsa ka ɗau na wani kuma ka ce Allah ya biya ka, sai dai ka je wajen wanda kai wa aiki ya biya ka. Jama'a, kun fahimci matsalar? Wannan ina faɗa mana shi a bisa amana. A cikin wannan demokaradiyya ba mutunci. Idan malamai suka yi shiru ba su ce komi ba, a ce malamai sun kyala al'umma sun ɓaci. Idan malamai sun yi magana, mai zaƙin su yana zagi, an ba su kuɗi, an yi musu, ba shi ne abin da ke faruwa ba. Idan malami ya tsoma baki a ciki, matsala ne. In ma bai tsoma baki ba, mai matsala ne, saboda tsari ne ba na mutunci ba. A cikin demokaradiyya ne kawai da kai da ɗanka ɗan shekara 18 duk hankalinku ɗaya. Yaranka biyu 'yan shekara 18, 20, idan kai ka ce wane ya fi dacewa shugabanci, in yaran suka ce a'a baba wannan ne, to yanzu sun kada kai. Duk hankalinka yanzu baka da hankali. Yara ƙanana sun kada kai. Jama'a, muna fahimta? To don haka idan mun yarda cewa wannan duniya da muke cikinta a yau, to duniya ce da take hannun kafirai, to menene burinmu? Eh, duniya ta dawo hannun wa? Duniya ta dawo hannun masu imani. Jama'a, mun fahimci maganar? To shi al'amalu kullum ya zama muna sa ran samun ƙarfi ga wannan al'umma akan maƙiyanta, duk da abin da ya sami al'umma. Wato yake cewa alar rugumi mimma alamma biha min mulimmatin wa khutub wa basa'ib wa mihan. Duk da abin da ya samu wannan al'umma na mulimmat, malam, bala'o'i kala-kala, bala'o'i mai kala-kala, masifu, jarabawa. Yanzu akwai wanda kake buƙata ya gaya maka cewa musulmi ba mu da haɗin kai? Eh, muna buƙata a gaya mana haka muna da haɗin kan? Eh, a nan garin Abuja aka taɓa kashe wasu mutane Inyamurai, in za ku tuna, 'yan sanda suka kashe su akan kuskure, an yi tsammanin 'yan fashi ne ko? Malam, mutanen nan saboda haɗin kai suka yi ta bin maganan nan ba dare ba rana, sai da aka karɓo haƙƙin waɗannan mutanen, aka biya su diya, aka ɗauki nauyin iyalansu, aka yi abubuwa. Idan da Hausawa aka kashe, an kashe me? Ba ku faɗa man ba, an kashe me? An kashe banza. Haka take. Ko kwana-kwanan na ba sun kashe mana mutane ba? Suwa ke bin magana? Ba san ko kun bayyance ni ba. Babu inda za ka shiga ba a kashe al'ummanmu ba kuma an sha a banza. Su wannan yana gwada maka cewa me? Muna cikin masifu iri-iri. Daga cikin masifun da muke ciki akwai masifa ta rashin haɗin kai da rashin ƙoƙari. Duk abin da za mu yi sai kaga rashin ƙoƙarinmu ya bayyana. Duk abin da za mu yi, jama'a kuna gane wannan? Duk abin da za mu yi sai kaga rashin ƙoƙarinmu ya bayyana. Sannan ga mu da rashin jari, ga mu da rashin me? Rashin jari. Wato a Najeriya musulmai Hausawa mu ne matalauta. Ko da magana ba za ta yi muku daɗi ba. A'a, in kuna son ai karatun da za a faɗa muku abin da kuke so ku ji, sai a faɗa muku abin da ku kuke so. Ban san ko kuna fahimta ta ba. A duk Najeriya mu Hausa Fulani, Hausawa musulmai, mu ne waɗanda muke fama da mai da talauci. A Najeriya akwai bankuna, banki nawa ka sani a Najeriya? Eh? To da wuya ka samu a bankunan Najeriya, da wuya ka samu ƙwara uku na musulmi. Da wuya. Duk bankunan nan da ka gani bankuna ne mallaka arna. Wa ke da kuɗi yanzu? Eh? Su wane ne za ka gani da ƙananan sana'u? Mu ne. Ana ganewa ai. Su waye masu bara akan tituna? Eh? Su waye masu aiki na wulaƙanci, na ƙasƙanci? Kuna ganewa? Idan muka ɗauko ina abubuwa kaɗai sun ishe mu misalai, suna da yawa. Kuma wannan abin da nake faɗi kun san shi, na san shi.
Abu ne da ba za mu saba ni da ku ba, kun san haka yake. Ka san akwai gaskiya za ta iya bayyana kamar rana, amma mutum ya musunta. Jama'a muna ganewa? Idan ana magana arziki ko nan Abuja, manya-manyan gine-ginen nan nawa ne ne? Wannan gidajen da kake gani a Abuja, kaso 80% na waɗannan mutanen ne. Saboda su suna da haɗin kai. Ana yi magana kan rashin mai haɗin kai. Idan yau nasu ya samu mukami, zai ta nema musu hanya yana azurta mutanensa. Amma mu fa, sai a ba naka ministan Abuja yayi ya ƙare bai ma komi ba. A sake ɗauko naka a bashi yayi ya ƙare bai ma komi ba. A sake ɗauko naka a yi a ƙare bai wa al'ummarsa komi ba, bai wa addininsa komi ba. Kuma gobe in ya dawo zaɓe a ce wai a zaɓe shi, zaɓarsa ma wai jihadi ne. Mutumin da bai da amfani ga al'ummarsa, bai da amfani ga musulunci, bai da amfani ga kowa, wai kuma zaɓarsa ma jihadi ne. Abin yana bani mamaki. Yau idan ka zo ka tattara mutanenmu ka ce wannan gwamnati da aka baro shekara 8 daga kan shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, don Allah wani ya nuna maka inda musulunci ya amfana. Bi ma'ana a nuna ma masallacin da aka gina, A nuna maka wata islamiyya kafatariya ko jami'a ko wata makaranta da aka gina, a nuna maka wani kamfani da aka gina wa musulunci zai riƙa samun ɗan kuɗin shiga. Jama'a ban san ko kun fahimce ni ba, amma kuma ni ina iya rantsewa wannan gwamnatin da musulunci ta zo, wannan mai shirin tafiya, darajar musulunci ta ci. Wannan ma da ta ci zaɓe yanzu, da me aka fake? Da me aka fake? Ba fata muke ba Allah ya sa musulunci ya amfana. Addu'an mu Allah ya sa musulunci ya amfana. Amma ɗabi'atan abin da muke gani zahiri, ƙarshe musuluncin ba zai ma je kusa da gwamnatin ba bare ya amfana. ‘Ya'yan musuluncin da ke cikin tafiyar sun zo ne su gina kansu da ‘ya'yansu na cikinsu, amma ba ruwansu da mu. Jama'a kun gane magana? To su waɗancan mutanen abokan zamanmu ba haka ba ne. Kafin ma ka zo su baka ƙuri'a, sai sun baka takarda zungureriya a rubuce, ka sa hannu cewa kaza za ka yi mana. A lokacin da za ka zo in za ka yi kaza ɗin nan, za ka zauna da su, su nuna maka abin da suke so kuma ka yi yadda suka ga dama. Me ya janyo musu wannan? Suna da haɗin kai. Mu me yasa ba mu samun komi? Saboda ba mu da me? Ba mu da haɗin kai. Eh? To mu ne muke cikin wannan. Yana daga cikin abin da ya same mu na masifu. Al'ummar da ba ta da haɗin kai, wace nasara ake sa ran ta samu? Duk al'ummar da ba ta da haɗin kai ba za ta iya samun nasarar abin da take nema ba. To mu ba mu da haɗin kai, kuma ko mu yadda ko kada mu yadda, ita dai gaskiya guda ɗaya ce. Muna da ainihin rashin haɗin kai, ga rashin ƙoƙari, ga rashin jari, duk mu ne. Sannan ga rashin tsaro, ga rashin tsari. Wai har yanzu mutanen Sokoto, mutanen Zamfara, mutanen Katsina, mutanen ina, wai jira suke gwamnati ta tsare su. Kai yanzu har yanzu baka gane gwamnati ƙarya take yi ba? Har yanzu kai baka gane haka ba? Ka zo rediyo kana ihu gwamnati ta kawo maka tsaro. Tsaro yana gidan gwamnati. Na taɓa ba ku shawara na ce duk masu neman tsaro su tattara kayansu su koma gidan gwamnati su tare, nan kaɗai ke da tsaro. Kun taɓa jin inda aka je gidan gwamna aka kwashe 'ya'yansa? Ana yi? Jihohin Najeriya akwai inda aka taɓa zuwa gidan gwamna aka kwashe 'ya'yansa? Ban san ko kun bance ni ba. Ana yi? Yanzu kenan gidan gwamna akwai me? Kenan jama'ar da suka ba da ƙuri'a gidajensu ne ba me? Ba tsaro. To ko dai ku tashi daga gidajen naku da ƙaramar hukuma ku inda ake fitina, ku kwashe kayanku da 'ya'yanku da matanku ku tare a gidan gwamnati. Ai bai isa ya kore ku ba gwamna. Me yasa? Ba gidansa ba ne, ba gada ga ubansa ba, gida ne naku. Wanda ya shiga ciki, ya shiga ciki ne don kun zaɓo shi ya kula da ku. Kai malam, wato haƙƙin mu ma ba mu sani ba, darajar mu ma ba mu sani ba. Zaɓo shi kuka yi ba kowa ba, akan titi kuka ɗauko gwamna, bisa titi. Wannan gidan gwamnatin ba gidan baban shi ba ne. AC naku ne, bayi naku ne, gidan naku ne, abincin ciki naku ne, duk abin da kuka gani naku ne. In kuka ce ba ku son gwamna, dole sauka. Kuna ganewa? Sai muka buga ko ina a yankunanmu babu tsaro, sai a koma gidan gwamnati a tare. Lafiya mu ce a lafiya lau, mun ga nan ke da tsaro, mu ko muna buƙatar tsaro, sai muka zo nan.
Idan al'amura sun daidaita shikenan, ko shi gwamna ya taso ya dawo inda muke, abin da zai same shi ya same mu, abin da zai same mu ya same shi. Ko ba haka ba ne? Jama'a, kuna fahimta ta? Muna fama da masifu iri-iri, rashin haɗin kai, rashin ƙoƙari, rashin jari, rashin zaman lafiya da kuma rashin tsari. Babu abin da za mu yi kaga tsari a ciki. Ba abin da za mu yi kaga tsari a ciki. Ɗazu nake sauraron wani bidiyo, Bahaushe ya ce Allah wadaran naka ya lalace. Ɗazu nake sauraron wani bidiyo, tunda yanzu an yi zaɓe an kada Peter Obi ɗan takarar arna, Allah ya ƙara kashe shi. Yanzu an kada shi, abin yawa mutanensa zafi. Wani daga cikin mabiyansa ya fito yana cewa, yana ce ma Hausawa ko musulmai, yanzu tambayan da nake muku ku Hausawa musulmai, zaɓar da kuka yi wa ɗan uwanku musulmi ko ɗan uwanku da kuka zaɓa, kuna ga wannan zai fitar da ku daga yunwa? Tambaya yake mana, kowa ya tanadi amsar da zai bashi. Zai fitar da ku daga yunwa? Zai fitar da ku daga talauci? Wannan wanda kuka zaɓa bai hana 'ya'yanku su zo kan titi suna roƙo na abinci. Wato ina fassara muku abin da ya faɗa ne. Wai bai hana 'ya'yanmu su zo kan titi suna roƙon shi abinci. Kuma ya rantse ya ce daga yau ko yunwa zai kashe ɗan Bahaushe bai ƙara bashi abinci. Wannan fa ya fito ya faɗa abin da ke cikin shi ne. Wanda bai faɗa ba to fa bai faɗa ba ne. Ina jin ba ku fahimci magana ba. Eh? Yanzu wa yake zagi? Yana zagin 'ya'yanmu da ke bara a bisa tituna. Haka ne? Don Allah jama'a, menene dalilin zuwan 'ya'yanmu titi suna bara? Kullum muna wannan magana da Malam Hassan. Yara za a gani mu da can unguwanmu. Da gari ya waye tun da asuba sun fito, ba su wurin mai shayi, ba su wurin mai tuwo-tuwo, babu inda za ka je ba za ka same su ba. Jama'a, ko muna ganewa? Suna bara, suna dambe. Ina ga kun ga wani bidiyo da yake yawo shi ma, wata inyamura, wato ina faɗa abin yadda za ku gane, ta nuna ƙasƙancin almajirai, cewa almajirai wulaƙantattu ne, sai ta sai irin snacks ɗin nan, ɗan da ya kayan marmari ɗin nan, sai ta kira almajirai suka zo suna dambe, suka yi layi. Sai da suka yi layi, maimakon ta basu, sai ta ɗauki abincin ta jefar a ƙasa. Sai suka bi shi ƙasa suna dambe suna ɗauka. Ana ganewa? Suna dambe suna ci, tana ɗauka bidiyo. Su waye waɗannan ƙasƙantattun nan? A wurinta Hausawa, tana nuna duniya yadda Hausawa suke ƙasƙantattu, mabarata kamar karnuka. Wallahi duk wanda na faɗi wannan ya fi a ƙirga. Duk mutumin da ya haifi ɗa ya saka ɗansa a titi, kuna ji na, da sunan bara ko da sunan almajiranci, ranar tashin alkiyama zai ga yadda zai kare da ubangijinsa. Duk wanda ya haifi ɗa ya kai shi wurin bara, ai ba haka kuka yi da Allah ba. Kuna ji na yi? Kai ne za ka ɗau nauyinsa. In dan Allah kake, ka yarda da Ƙur'ani da mutuncin Ƙur'ani, ka aje ɗan, ka aje mai abinci da komai da komai, a bashi karatu, ba zai je bara ba. Amma babu inda ya zo a musulunci ɗanka ya roƙi abinci. Abincin shi na aljihunka malam, abincinsa yana aljihunka. Ai mu ne muna haihuwa ‘ya'ya da yawa. A'a, ba haihuwa ba ne. In ka ga mutum bai ci da ɗansa ba, mutumin banza ne. Ko ba ku gane ba? Duk wanda ya haifi ɗa ya zubar da ɗan a titi, yana can wajen ‘yan gareji, wani ɗan ka gan shi a titi. Ba haka kuke ganin yaranmu ba? Waɗancan ba ka ganin ‘ya'yansa haka. Wallahi jama'a, wannan nukuɗa kaɗai ta ishe mu karatu. Kwanan nan ya faru, wai ana zuba wa 'ya'yan Hausawa abinci suna damba suna ci a ƙasa. Tambaya, yaran nan marayu ne? In marayu ne, ga yadda Allah ya tsara mu kula da marayu mu, ba sai sun wulakanta ba. Wannan unguwar gaba ɗaya, masallacin nan ɗaya ya isa ya ɗau nauyin 'ya'ya marayu. Wallahi jama'a, wannan masallacin in dai da gaske muna da imanin gaske kuma Allah muke wa sallah, to inda Allah ya ce mai sallah a Ƙur'ani, nan ya ce mu ɗau nauyin maraya. Masallacin nan ya isa ya ɗau nauyin maraya, sutura da abinci da makarantarsu. Haka ne ko ba haka ba? Ina jin ku jama'a.
Masallacin nan bai isa ya ɗau nauyin marayun unguwan nan ba? Allah bai ba mu arzikin ba? Idan ko yaro ba maraya ba ne da ubansa, wa ya cancanta ya ciyar da shi? Kuna ganewa? Sai ya ɗauke shi ya jefa titi. Har ma yanzu suna cewa ai in suna so su rage mu, ga ma hanya mafi sauƙi. Kuma gaskiya ne, za su sa mana magani a abinci duk mu mutu. Kuna ganewa? Yanzu idan aka ce arna sun zo da abinci, ba mu san me suka yanka ba, wani irin nama ne, idan suka zo suna rabawa 'yan wulbaro, masu ruwa, masu okada, masu keke, masu kaza, za a ruga ana dambe ana karɓar wannan abincin. Don Allah, maganar nan haka take ko ba haka take ba? Ka taɓa ganin wani Bahaushe ya zo yana raba abinci musulmi, arne ya zo ya karɓa? An taɓa yi? An taɓa yi? Eh? Me yasa in suka zo mu muke zuwa muna dambe, muna cin mutuncin juna? Kaga wannan wulakanci ne, wulaƙanta kai ne. Allah ta'ala ya tsare mu. So dan haka abubuwan suna da yawa. Abinda ake cewa alyas alqatahu bi anna shay'a la yakun. Wani zai ce kai, wai yaushe Bahaushe zai taba samun haɗin kai a duniya? Ila kai ba ka taba ce haka ko? Wai yaushe Hausawa za su samu haɗin kai? Jama'a, wa'annan mutanen kusan duk sati sai sun yi mitin. Eh? To mu a ina muke mitin ne? Kuma me muke tattaunawa? Wa muka yadda da shi ma ya shugabance mu? Jama'a, kuna fahimta? Ai kwanan nan aka yi zaɓe, musulmi uku, arne ɗaya. Na yi tambaya a cikin huɗuba ma, na yi wannan magana, na ce wai lokacin da Peter Obi ya fito takara, tambaya ce nake, a lokacin da Peter Obi ɗan takara arna, a lokacin da Peter Obi ya fito takara, jama'a, a yankunan su ba mai son mulki? Akwai? Me yasa ba su fito ba? Saboda me? Yanzu kun yadda suna da me? Suna da haɗin kai. An yadda suna da haɗin kai. Mu musulmi nawa ya fito? Mu ɗauka ma guda huɗu ya fito, amma mu ɗauka uku. Eh? Daga ciki hada wanda ya tabbatar ba zai ci zaɓe ba. Eh? Hada wanda ya tabbatar ba zai ci ba. Kai kanka ka san akwai inda ko sanin sunanka ba ba. Kuna ganewa? Haka muka raba ƙuri'an mu gida gida har gida uku a Najeriya. Wayannan 'yan takaran ba 'yan siyasa ba ne a ƙasar nan. Ban tsammanin akwai malami ɗaya da ya isa, malami ɗaya da ya isa ya ce wa 'yan takaran nan su janye, su janye. Akwai shi? Majalisar malamai ta Najeriya in ta tara 'yan takarar nan, wa kake ganin an isa a ce ya haƙura da kujerar nan kuma ya haƙura? Da Allah ku kawo min wanda ko ga an isa da shi. Eh? Amma su an isa da su, an ce saura su haƙura, sun me? Eh? A cikin arnan Najeriya, bari in fayyace muku wani karatu. A cikin kafiran Najeriya akwai 'yan PDP, akwai 'yan APC, akwai 'yan APGA, akwai NNPP, akwai 'yan kaza, amma ka ce duka su taru su tara ƙuri'a su wuri ɗaya a Labour Party su kada musulmi. Ba haka aka ba su umarni ba, kuma suka bi. Malamai fitowa kawai muka yi, muka ce to ga wanda muke ganin sun fi dacewa a fahimtar mu. Wasu suka faɗi wancan, wasu suka faɗi wancan, haka aka yi ko? Wallahi akwai wanda suke kiran mu a waya suna kundima mana zagi. Sai mu ce kira ka a waya ka ɗauka, sai ita kunduma zagi. Ku gane bambancin. Su waɗancan akwai 'yan PDP cikinsu. To mu wanda muka nuna muka ce a zaɓi wannan, ƙila PDP yake, to sai ɗan NNPP ya kira ka a waya zage ka. Ba haka muke ba? Ina son ku kalli abin. Can kuma an dakatar da kowa, an ce manta da jam'iyyarka, nan ana so Jesus ya yi nasara. Ba haka aka ce musu ba? Kuma a kada musulunci. Haka suke faɗi. Sai muka ce to mu ma a haɗe wuri ɗaya mana a kada me?
A kada kafirci. Ya yiwu? Kai, ai mun sha zagi. Mun zagu. Kenan muna da me? Ƙarancin haɗin kai. To yanzu kuna ganin za mu samu haɗin kai? Eh? Idan yanzu an tambaye ka yaushe kake ga za mu samu haɗin kai, nan da shekara 10 ko 20 ko 30, yaushe za mu samu irin wancan haɗin kan nasu? A iya naka tsammani. Idan ka ɗaya bai cewa ba za mu taɓa samun haɗin kai ba, to wannan karatun yau kai ya shafa. Ka ɗeba tsammani daga rahamarwa, daga rahamar Ubangiji. Jama'a mun gane magana? Za mu samu haɗin kai yaushe ne Allah shi ya sani, amma mu ma wata rana kila mu samu irin wannan haɗin kai. To kaji babban malamin musulunci Ibnu Hajar al-Asqalani ya yi magana kan alƙanut. Alƙanut shine ashaddu min al-ya'as, ya ma fi ɗeba tsammani tsanani. Ya ce wa qad ittafaqu, malamai duk sun yadda cewa anna shakhs alladhi ya isa min wuqu'i shay, duk wanda ya ɗeba tsammani kaza ba zai taɓa samuwa ba, ba za a taɓa samun rahama ba, kada yanzammu ilaihi halatun hiya ashaddu minhu, yana iya shiga yanayin da yafi wanda yake ciki tsanani. Akwai mutumin da yake aikata wani sabo saboda mai ɗeba tsammani. Malamai suka ce istisgaru si'ati rahmatillah, karanta faɗin rahamar Allah. Duk nan gaba ɗayan mu babu wanda ya san iya girman rahamar Ubangiji. Kuna ganewa? Zaman nan babu wanda ya san iya girman rahamar Ubangiji. To idan mutum yana tsammanin Allah ba zai yafe mashi ba shi, ko Allah ba zai yafe ma wani ba, ko Allah ba zai azurta shi ba shi, ko Allah ba zai azurta wani ba, to yanzu ya kankanta rahamar Ubangiji da take da girma. Rahamar Ubangiji ta yalwaci komi. Girman rahamar Ubangiji babu wanda ya san iyakacin girman rahamar Ubangiji, babu wanda ya sani. To sai yake ganin cewa kai, to kaga a wannan magana za ka iya cewa shi karan kansa ɗeba tsammani daga rahamar Ubangiji zambun azimun, zunubi ne mai girman gaske. Kamar yanzu ana kira, ya kaiwa ne a matsayinka na cikakken mazinaci da kake ganin Allah ba zai yafe maka ba, ko wani mashayi, ko wani ɗan luwaɗi, ko ‘yar maɗigo, ko wani matsafi, ko kai annamimi ne kai, gaba ɗaya ana cewa kowa ya zo, rahamar Allah ta wuce zunubinka. Mun fahimci magana? Rahamar Allah ta wuce me? Zunubinka. Duk girman zunubinka, ba wai kai matsafi ba, ko kai ne bokan, ko kai ne bokan da ke wa mutane tsafi, in dai ka dawo wa Allah zai karɓe ka. Ana ganewa? Ko ka kashe mutane, in ka dawo wa Allah yana iya karɓar ka. Jama'a mun fahimci wannan. Duk wani abin da kake yi, to daga nan ne shine makama da mutum zai gane a'a, ashe al'amarin haka yake. To Allah da zai iya gafarta wa mazinaci, ya gafarta wa mashayi, ya gafarta wa ɗan luwaɗi, ya gafarta wa ɗan maɗigo, Allah mai rahamar da zai iya yafe duk saɓon da ake masa, to ko Allah nan yana iya canja duk halin da muke ciki mara kyau. Ko ba haka ba? Ai duk magana ɗaya ce. Halin da muke ciki na rashin haɗin kai ba jarabawa ba ce? Rashin jari ba jarabawa ba ce? Rashin ƙoƙarinmu da gazawanmu duk ba jarabawa ba ce? Wa yake iya raba mu da irin wannan yanayi? Shine Allah. Jama'a muna ganewa? Kada ka yadda wannan ya bar zuciyarka. Ka riƙa kaddarawa kai ɗin nan wata rana za ka yi arzikin da za ka fi Dangote. Kullum ya zama haka. Don kana da Allah. Jama'a muna fahimta. Ka riƙa kaddarawa cewa wata rana Najeriya za ta gyaru. Kowa ya kaddara a haka. Wata rana ana nan ƙasa za ta gyaru. Allah ka gyara mana ƙasanmu. So da haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, wato yana bayani ya ce wa in massahu asharru fa ya'usun qanut. Akwai wanda idan wani sharri ya shafe shi to sai ya ɗeba tsammani gaba ɗaya daga rahamar Ubangiji.
Na biyu shine su'u dhanni billahi, munana wa Allah mai zato. Akwai abin da za ka yi mawa ne ya kasa yafe ma, akwai abin da za ka yi mani ni in kasa yafe maka, akwai abin da kila za ka yi mani in kasa yafewa ko ka kasa yafe min. Ba ana samun wannan ba? To ba Allah ba, shi Allah ya wuce haka. Jama'a muna gane wannan. Da yawan mu damuwar mu shine mun munana wa Allah zato, da yawan mu. To kaji munana wa Allah zato shi ko ya fi wa'yancan abu biyu da muka faɗa, alyasu da alƙanut a baya. Wannan galiban suka ce ya fi faruwa ainihin da kafirai. Sai al-ihbat. Shi ma wannan al-ihbat wani irin yanayi ne da mutum yake ji saboda wani abu da ya same shi. Kila ɗan siyasa ne, ya nemi mulki sau ɗaya bai samu ba, ya nemi mulki sau biyu bai samu ba, ya nema sau uku bai samu ba. Wani kawai sai ya koma ya ruguje cewa ba zai taɓa samu ba. Yanzu ba an yi zaɓe kwanan nan ba, wanda ya ci ya ci, wanda ya faɗi ya faɗi. Ban so ka kalli shugaban ƙasa kaɗai, ka kalli dukkanin mukaman. Duk wani mukami to akwai waɗanda aka kada, ko ba haka ba? Akwai wanda ya ci, akwai waɗanda aka yi mai aka kada su. Mu kaga wannan ana ce masa Mr. La, wani abin nan Adamu, Lawal Adamu ko haka ne? Lawal Adamu ko Mr. La ya nemi sanata a Kaduna Central inda muke kenan. Ya nemi wannan sanata sau da yawa, ya nemi wannan sanata Mr. La. Mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, mutumin jama'a. Kafin ma ya samu mukamin yana wa al'umma hidima iri-iri daban-daban, duk wanda ya san shi. Ba sai ka kalli jam'iyyar mutum ba, ka kalli shi mutumin da kuma amfaninsa gawa ga al'umma. Wallahi ni kadai ina cewa in dai mutane suna nema wa kansu canji da mutumin da yake ƙaunarsu, su zaɓi wannan Mr. La. Kuma Allah ya taimaki wannan Mr. La, shi tun da yake a PDP yake, shi jam'iyyarsa PDP nan yake. A yi zaɓe Mr. La ya faɗi, a sake yin zaɓe Mr. La ya faɗi. Shi ne ɗan gidan limamin Imam na Jere wanda Allah ya masa rasuwa yau. Imam na Jere, Allah ya gafarta wa Imamu, Allah ya yafe masa. To ya daɗe yana neman wannan kujera. Wannan zaɓen da aka yi sai Allah ya kaddara sai ya ci sanata. Ana ganewa? Inda ya ɗebe tsammani ya daina fitowa zai ci? Wallahi akwai abin da na yadda da shi ni kullum, yadda nake ganin Mr. La, wannan wane ne, Honorable Lawal Adamu ko Mr. La, yadda nake ganin yana kyautata wa mutane, ya kai yara makaranta, ya ɗauki nauyin mutane, malam ayyukan alkhairi, bai ci mukamin ba amma ya fi wanda yake kan mukaman taimakon al'umma da ma addinin wannan Mr. La. To abin da nake ji a raina, wata rana Allah zai waiwayo kan shi, ko ba haka ba? Kuma Allah bai waiwayo shi ba, Allah bai bashi ba, Allah ya bashi. Inda ya ɗaya tsammani ya daina nema shi kenan. Shugaban ƙasa na yanzu sau nawa ya takara aka kada shi? Shugaban ƙasa Buhari sau nawa ya takara? 2007 ya fara ko? Eh? 2003 ya nema, 2007 ya nema, 2011 ya nema, sai 2015 ya samu. Sau uku yana nema yana faɗuwa. Idan da ya ɗeba tsammani ya ce ba zai ƙara nema ba, to kaga shi kenan. Amma da ya ci gaba fa, ya samu ko bai samu ba? To haka rayuwa take. Jama'a muna gane wannan? Ina kawo muku misali ne da abin da kuka sani. Idan kuka zagaya kuka nemi 'yan takara, wani ya baka tarihin so nawa ya fito ana kada shi, wani ya fito gwamna ya fi so 5, duk an kada shi, kuma sai gashi ya me ya samu. Wani ya fito shugaban ƙasa sau kaza an kada shi, ya zo ya samu. Wani ya fito kaza sau kaza an kada shi, sai ya samu. Me yasa muke ba da wannan misalin? Saboda kowa ya saka a zuciya abin da ya nema yau bai samu ba, ya nema gobe bai samu ba, bai nuna ba zai taba samu ba. In yayi haƙuri ya ci gaba da nema, za a kai lokacin da zai samu. Mun fahimci magana jama'a? To wannan shine. Allah ta'ala ya taimake mu.
To idan muka je kamar yadda aka samu hadisi na shi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a alkaba'ir, wato Annabi ya yi magana kan manya-manyan zunubai, ya ce manyan zunubai na farko shine al-ishraku billah, shine hada Allah da wani ko. Na biyu sai ya ce wal amnu min makarillahi, haka ne ko, da natsuwa da kamun Allah. Natsuwa da me? Mutum ya gamsu da kamun Allah, yana ganin cewa ai ko Allah ya kama ni ba komi, don haka ya ta tsula tsiya yadda ya ga dama. Wal qanutu min rahmatillah, da kuma ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Mutum ya cire tsammani kwata-kwata daga rahamar Allah, shine alqanut min rahmatillah. To sai na ƙarshe ko wal yasu min rauhillah, da ɗeba tsammani daga ainihin tausayin Ubangiji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin suratu Az-Zumar aya ta 53, ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim. Wannan ita ce arja aya ko fi kitabillah, ayar da tafi sanya maka buri, ayar da tafi sanya maka kwaɗayi na abin da ke wurin Allah. Ka ce ya ku bayina allazina asrafu ala anfusihim, waɗanda suka tafka wa kawunan su barna, waɗanda suke wa kansu barna. Wani mutum ya yi barna, ya yi barna, ya yi barna, wani ya yi tsafi, ya yi tsafi, ya yi tsafi, wani ya yi kisa, ya yi kisa, ya yi kisa, wani kowa da abin da ya aikata gaba ɗaya. Sai Allah ce mai la taqnatu min rahmatillah, kada wanda ya ɗeba tsammani daga rahmar Allah, kada wanda ya mai, kada wanda ya ɗeba tsammani daga rahmar Allah. Me yasa? Saboda inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya. To kaji, to wannan kenan. Al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya yafe masa, yake cewa hadhihi al-ayatul karima da'watul li jami'il usat. Wannan aya Allah yana gayyatan dukkanin masu sabon Allah, na farko min al-kafarati wa gairihim, kafirai da sauransu, ila taubati wal inaba, zuwa ga tuba da kuma inaba, ainihin komawa ga Ubangiji. Duk wani sabo da kake yi. Sannan a wannan gaba wallahi ina so in janyo hankalinmu jama'a. Ka san akwai waɗanda suke wakilta Allah kuma Allah bai sa su ba. Da kaga wani yana sabon Allah irin sabo kaza, ga wani mashayin giya ko mazinaci ko ɗan luwaɗi, sai ka yanke kawai ɗan wuta ne, yana mutuwa sai wuta. Baka san ya koma ya daidaita da Allah ba, kuma ya wa Allah wasu ayyuka, sai alkiyama ta tsaya sai ka sha mamaki, ashe kai ne na baya, shine na gaba. Ana ganewa? Mutumin da ka sani da sabo, ƙarshe kai gefen sabonsa ka sani, baka san gefen alkhairin shi ba. Shi kuma Allah awo yake yi. Idan Allah ya tashi yana aunawa tsakanin laifin mutum da mai da ainihin ibadarsa ko da alkhairinsa, wane ne ya yi rinjaye da wannan Allah zai hukunta shi. Sannan shi zunubi ana sharewa, amma ita ladafa ba a share ta. Muna gane jama'a? Zunubi ana share shi. Mutum ya yi zunubi 100, ya yi lada 10, idan ya ci gaba da tuba, Allah ta'ala ya zo ya share zunubin nan 100, yanzu saura ladarsa nawa? 10, ba ya da zunubi ko ɗaya. Idan aka yi awo sai a samu ladarsa tarin jaya, sai a ce tafi aljanna. Mun gane magana? Don haka kar ka yi tsammanin wai wane yana wuta. A'a, ba mai iya cewa wane ko wane da wane suna wuta. Wannan ba aiki ba ne nawa, ba aiki ba ne naka, al'amari ne na Ubangiji. To kaji, Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzansa Annabi Muhammad, ya ce wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir. Da yawa aka samu annabawa suka samu dafawa daga jama'a, suna ribbiyun, jama'a suka dafa masu aka yi yaƙi. To waɗannan da suka zo dafa masu, fama wahanu lima asabahum, ba su yi rauni ba, wa ma da'ufu. Ana gane wannan? Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah.
Tunda aikin Allah za a yi, ba su yi rauni ba dan abin da ya same su, wa ma za'ufu, ba su gaza ba, wa mastakanu, ba su yi nauyin jiki ba. Wallahu yuhibbu sabirin. Annabi yana ƙoƙarin yada addinin Allah, sai ya samu su su taimaka masa. Jama'a, wannan addinin idan mu ba mu taimake shi ba, Allah zai kawo wanda za su taimake shi ta inda ake zato da inda ba tsammani. Kun gane magana? Allah zai kawo waɗanda za su yi wannan aikin ta inda ake zato da inda ba a tsammani. To kaji, kuma kai ka san mutanenmu yadda suke yi, in dai domin halinmu ne da aikinmu, nasarar da ake samu da ba a same ta ba. Eh? Nasarar da ake samu da ba a same ta ba, ko ba ka ba? Yanzu bari ma bayani akan Bahaushe, Hausawa 'yan Arewa, ina magana da ku domin ni ɗaya ne daga cikinku. Eh? Yanzu a masallacin nan in ce mai kyamara ya haska, don Allah wanda bai da katin zaɓe ya daga hannu, wallahi kunya za ji. Wanda baya da katin zaɓe ya daga hannu, wallahi kunya za ji. Ko dai mutum ya yi ƙarya ko ya ji kunya. Ba ni da shakka marasa katin zaɓe su suka fi yawa. Kuna ganewa? Ba ni da shakka a cikinmu nan marasa katin zaɓe sun fi masu katin zaɓe yawa. Idan masallacin nan mu 100 ne, 60 ba katin zaɓe, 40 na da katin zaɓe, mun wa musulunci asarar ƙuri'a nawa? 60. Kuna gane magana? Mun wa musulunci asarar ƙuri'a 60. A cikin wannan 40 da ke da katin zaɓe, da wuya a samu 20 su je jefa ƙuri'a, ba za su iya haƙuri su sha rana har su jefa ƙuri'a ba. To mu ɗauka ma 20 sun jefa, 20 sun ƙi zuwa, yanzu mun wa musulunci asarar ƙuri'a 80. Jama'a, kuna ganewa? Inda za mu yi katin zaɓe a Katsina, jihar Katsina kowa ya katin zaɓe, jihar Kano kowa ya katin zaɓe, Sokoto kowa ya katin zaɓe. Malam, idan aka zo jefa ƙuri'a a Najeriya, sai an yi kwanaki ba a gama jefa ƙuri'a ba. Sai an yi kwanaki saboda yawan da Allah ya mana. Amma mutane ne mu masu sakaci. Za ka ga 'yan wulbaro, mai baro bai da katin zaɓe, yana ganin baƙin ciki, bai da lokacin da zai je ya layi ya karɓi ƙuri'a. Haka ne? Bai da lokaci. Mai tura ruwa bai da lokaci, ɗan okada bai da lokaci, mai tuk-tuk bai da lokaci, mai sunan abin nan, keke napep bai da lokaci. Jama'a, don Allah, wannan halinmu ne ko ba halinmu ba ne? Eh? Lokacin da aka ce a yi katin ɗan ƙasa, Hausawa su ne ba su yi, Hausa Fulani. Ko ba ku gane ba? Wani lokaci na ga wasu Hausawa da suka wulakanta kansu, suka ƙi shiga motar mutane, suka shiga motar dabbobi, suka shiga tirela. Mutum ya zo neman kuɗi, Allah ya ba shi kuɗi, amma ba zai gode wa Allah ba, sai ya shiga motar dabbobi. Ga shiga tunkiya, ga shiga akuya, ga shiga jakuna, shi da jaki wuri ɗaya. E, ko dai baka ce jaki ba ne, amma ka ce makwabcin jaki. Ba makwabcin jakin ba ne? Makwabcin saniya, makwabcin akuya, makwabcin bunsuru, makwabcin rago. Malam, mutanen nan an zo an sauko da su, an tsaye da tirelan nan, an sauko da su. Hausawa, muna mota sai muka tsaya. Wannan soja ya ce baya son ganin mu, mu ja motar mu tafi, koko muna da wani abu, muka ce ya haƙuri. Da ƙyar na shawo kan shi ma ya banni na tsaya. Ranka daɗe, me matsalar mutane? Ce dukkan su babu mai katin ɗan ƙasa, kakaf ɗinsu. Da roƙo da magiya, kowane a cikinsu 5,000 ne ina jin ko nawa ne ta ƙwace shi. To ai ya ga dama, lokacin Boko Haram ne, ya tattara sai sa su cikin 'yan me? 'Yan Boko Haram. Ba su suka wulaƙanta kansu ba. Allah ta'ala yake cewa wa amma bi ni'mati rabbika. Idan Allah ya ma ni'ima, ka ce ya maka, ko ka faɗa da baki ko a gani a aikace. Annabi ya fassara sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ataka Allahu malan, idan Allah ya hore ma dukiya, falyura athara ni'matallahi alayka wa karamatu. A ga alamun ni'imar Allah a jikinka. Mutum yana da kuɗi a jikinsa, Naira 100,000, amma ya je yana dambe akan take away da ake ba da sadaka a masallaci. 100,000 a gindinsa, amma yana dambe akan take away a masallaci, kuma ya zo ce an sace 100,000. Mutum ya yi aiki yana da naira 500,000 a gindinsa, naira 500,000, ya je ya hau motar shanu. Wani wuri can ka bar Kaduna za ka Zaria, mun zo mun tadda irin wannan accident. Malam, an yi haɗari, ga buhunan masara, ga buhunan gero, ga shanu, ga mutane, motar nan ta kife. Mutanen nan malam da yawa sun mutu, gawa ga tanan, ga gawan mutum, ga gawan sa, ga gawan raguna, ga gawan tumaki, ga wani can cinya ta karye, ga mutane abun ba kyan gani. Mutanenmu, Allah ya hore maka arziki, amma ba za ka je tasha ka hau mota ba. Motan mutane ba za ka hau ba, sai dai ta dabbobi. Kaga baka gode wa Allah ba. Arzikin da Allah ya maka baka gode masa ba. Ka ga mutum yana zaune da riga, akwai ɗan okadan da za ka hau mashin ɗinsa sai dai kai haka da hancinka har ya kai ka, saboda wari yake yi, ba ya iya wanka. A nan garin Abuja, bari muku misali da Abuja, waɗanda ba su da ɗakin kwana su ne 'ya'yan Hausawa, Hausa Fulani, ba sa iya kama haya, sai dai mutum ya kwana a kan mashin ko inyamuri ya tashi ya kulla shago shi ya shimfiɗa kwali ya kwana a wurin a wulaƙance a kaskance, ya mai gadi ba albashi. Ran da kuma wani abu nashi ya ɓace ya kai sa a kulle. Ko ba haka ba ne? A to kana ce ni ba bahaushen ba ne, ban san halinmu ba. Ina magana ne kan halinmu, kuma ka san haka ne. A wulaƙance ana ruwan sama, ƙafafuwan shi na jiƙewa, saboda shi arzikin shi to ba na amfani ba ne, arziki ne ya samu amma na banza. Malam, ban san yanayin unguwarku ba nan, amma mu a inda muke akwai ɗakin haya shekara 40,000. Mutum ɗaya idan ya kama kullum yana aje naira 100 cikin samunsa a haya, ko bai biya ba? Eh, wannan kuɗin da ya biya wa kansa haya, ran da ya yi baƙon ɗan uwansa zai kwana a ɗakinsa. Haka ne ko ba haka ba? Ɗaya kenan. Sannan gidan da yake haya yana da ikon ya shiga bayi ya wanka ya bayan gida cikin mutunci, ya yi tsarki. Haka ne ko ba haka ba? Zai ɗauki mashin ɗinsa ko kayan da yake sana'a ya shigar. Haka ne ko ba haka ba? Amma in ya zo yana kwana a titi, duka waccan daraja ya rasa. Shi yasa za ka ga gwari ya riƙo wandon ɗan bahaushe, ya riƙe mai wando, ya je ya mai kashi a gona. A taho wajen liman ya yi sulhu. Ba haka yake faruwa ba? Kaga wanda ya haka bai gode wa Allah ba. Ya tafi wanka, akwai wanda ya je rafi wanka aka sace mar 80,000, mai tura ruwa. Ya je rafi wanka an sace mai 80,000. Kaga saboda mai ya mai da kansa daƙiƙi, ya mai da kansa mara tunani, ya kasa yin account. Ya za a kana yawo da 80,000? Account, ka zuba kuɗinka a account, ka aje 5,000 na cin abinci, saura yana account. Kana da ATM, in buƙata ta so ka cire kuɗinka, in ba buƙata ka bar su aje, amma ba zai iya account ba. Ya tafi wanka, ga inda ake wanka naira 50, hada ruwan ɗumi, hada ruwan ɗumi, wanka naira 50 bai iyawa. Ya tafi rafi wanka. Kai malam, in na ce zama magana kan wulaƙanta kai da bahaushe yake, wulaƙanta kansa da bahaushe yake, dole abokan zamansa su rena shi. Kai ka ce shi ne shugaban masu talauci, duk wanda kashin gidansa ya taru sai ya kira bahaushe ya kwashe. Ba haka ba ne? Idan an faɗa cewa an zagi Hausawa, wa ya ce maka zagin ka ake? Ana gaya maka ne wannan, ka sani na sani. Babu inda za ka je ba za ga Hausawa a wulakance ba, ba wannan wurin, sai dai ba ƙasar nan kake ba. Shi kuɗinsa ba na kashewa ba ne, yana da kuɗi a aljihunsa, ya ci abincin da cikinsa zai kumbura. Wannan sai bahaushe, wai suna abincinsa garau-garau. Ba haka muke yi ba? Ba zai sai wa kansa riga mai kyau ba, ba zai sai wa kansa takalmi mai kyau ba, ba zai shiga mota ta mutunci ba, ba zai nemi gida na mutunci ya zauna ba. Idan ba ya da lafiya ma maganin kirki bai iya sha. Don me Allah ya baka arziki? Hatta iyalinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata sadaka da zaka yi a duniya bata kai darajar abin da ka ba iyalinka ba. Ai duk mun san wannan. Iyalinka, ka zama mai yalwata wa iyalinka. Gidanka a ci a san kana samu. To kaji, Da an ga jikinka an san kai wani alhamdulillah. Da an ga tufafinka wani alhamdulillah. Ka sa riga mai kyau ka bauta wa Allah. Malam, idan aka baka kiwon Bahaushe, an baka aiki. Eh, ni wannan abubuwan da nake faɗi, wallahi bani jin tsoron faɗin su. Saboda me? Sai an fito mana da ciwon. In muna da rabon mu gyara, mu gyara. Idan muna da rabon mu gyara. In ba mu da rabo, mu ci gaba, mu ci gaba. Mun dai ga halin da muke ciki. Me yasa mu ba za mu waye ba? Idan gari ya waye kaga 'ya'ya a titi suna wasa ba su je boko ba, 'ya'yan wane ne? 'Ya'yan Hausawa ne. Waɗancan mutanen da ba mu ba suna iya dakatar da abincinsu da suke ci sau uku a rana su koma ci sau biyu a rana don su biya wa 'ya'yansu makaranta. Har yanzu makarantar da nake da ita, makarantar boko, nursery and primary, har yanzu bai kai 10,000 ba a wata 4. Bai kai 10,000, 7,000 ne, takwas ko haka abin yake. A wata 4 a koya abin da za a biya malamai albashi su koyar da ɗanka, har yanzu bai kai 10 ba. Amma waɗanda ba sa son su biya, a yi ta fama da mutum, mutanenmu ne Hausa Fulani. Wannan fa wanda ya ɗan waye ke ya sa ɗan shi makaranta. Yanzu kai ɗan uwana Bahaushe, baka ga inda jahilci ya kai ka ba? Kai ne mai gadi, wani yana kwance a AC, kana kwance cikin sauro. Ba jahilci ya kai ka wannan ɗakin ba? Eh, inda kana da shi wanda yake kwancen kana mai wahala, ba ilimi ba ne? Ba ku ce komi ba. Eh, ba ilimi ya kai shiga haka ba? Na san za ka yi imani ka ce a Allah ne, ko za ka ce Allah ne. To dama ya kowa san Allah ne, amma akwai sababiya ai, ko ba haka ba? Idan mutum ba ya da ilimi, bai yi karatu ba, saboda Allah yana son shi sai ya ɗauke shi a sa shi ne shugaban NNPC, yana jahilinsa da shi, saboda shi ne ɗan gatan Allah. Zai yiwu a ce kai ne shugaban banki ko ma'aikacin banki ko ma'aikacin kaza, baka san komi ba, saboda kai ne ɗan gatan Allah? To ina Allah ya ce ka zauna da jahilci? Abinda Allah ya fara wa annabi da shi, Annabi Muhammad, Allah ya fara sauka masa da me? Ikra, kai me? Karatu. Karatu kowane iri ka gani. Don haka jama'a, wannan magana ku yi haƙuri, amma ba zan daina faɗi ba. Kar ku yi tsammanin zan daina. Yawwa, magana ba daɗi. Yanzu wannan hana kashe kuɗin da aka yi, ba an hana kashe kuɗi yanzu ba, sai transfer. Da yawa za ka zo za ka sai abu wurin mutum, ya ce maka shi ba ya da account. Eh, wai bai da account. Inda ka san baka san ci gaba, ka zauna a ƙauyen ko kakka fito gari, ko ba haka ba? Ka zauna a ƙauye ka ci gaba da yin gidadanci. Account ya zama dole a wannan zamanin, ba kaɗai don ka tara kuɗi ba. Yanzu nan za a iya aiko ma da saƙo, kai ma ka aika, za ka yi kasuwanci, ana kashe kuɗi a hannu. Amma kuma zamani ya zo, kuma kai ka san zamani ba ƙarya ba ne. Zaman da muke yi da kuwa nan yanzu, abu nawa ne wanda da ba shi yanzu akwai shi, kuma ka yarda da shi? Wannan abin da yake ɗaga sauti, ba zamani ya zo da shi ba? Zamani ƙarya ne? Wannan abin nan fanka ba zamani ba ne? Na'urorin nan yanzu gashi ana karatun nan, duniya ana kallon mu, ƙasashen duniya babu ƙasar da ba a kallon mu yanzu. Don Allah, wannan ba zamani ba ne? Ba ci gaba ba ne? Ana karatu a masallacin ku nan, amma ko ina ana gani a duniya. Amma har yanzu kai baka san cewa duniya ta matsa gaba ba, baka sani ba. A zo za a sai kayan ka ce baka da account. To yanzu shi kuma bai da cash, kaga kaya asara, sai ya wuce. Eh, ba haka ba? Idan wai kana gaya wa Bahaushe abin da zai taimake shi, ƙoƙari yake yi ya samu dama ya ci mutuncinka. Wai ka zo kana zagin Hausawa. Wannan ne zagi? Ana gaya maka halinmu, abin da aka faɗa me ba mu yi? Eh, akwai abin da na ƙago, sai ma in ƙaro, bari in ƙaro su. Wallahi zan iya ƙaro su. Eh, to shi kenan, Allah ya haƙura. Tun da an ce a yi haƙuri, a haƙura. Amma zan tambaye ku don Allah, kun fahimci wannan matsala?
Kun fahimta? Don Allah, wannan abin da na zayyana yana cutar da mu ko ba cutar da mu? To don Allah, mun shirya za mu gyara? Mun shirya za mu gyara? Kuma kai ma kai ƙoƙarin gamsar da abokinka ya fahimci abubuwan, duk abin da ake kiransa a kai alkhairi ne. Ana ganewa ko? Yawwa, karka ce wai mu wasu mutanen da muka fito daga binni. Tabbas zan iya cewa ni a cikin binni aka haife ni, amma mahaifina a cikin riga aka haife shi, ba ƙauye kaɗai ba, cikin ruga. Sai da ya baro ruga ya zo, sannan ya ga gini kakab. Inda suke babu gini, ba ginin siminti, sai ruga. Ashe ka gani ɗan ina ne? Ɗan ruga ne ni, shi ne asali na, ko ba haka ba? Wal insanu la yansa asla, mutum bai manta da asalinsa. Ana fahimta wannan? Amma kullum yana wa Allah godiya da ya zo birni saboda karatun 'ya'ya. Ko yanzu ga wuraren Fulani a ƙauyuka ba a zuwa a yi musu makaranta, ba a yi musu abubuwa na karatu. Ban san ko kuna lura ba. Ce yana jin daɗi da ya zo cikin gari, domin a cikin gari ne 'ya'yansa za su yi karatun addini, su yi karatun zamani gwargwado wadatacce, sabanin inda ake. To kai Allah ya kawo ka binni. Akwai abin da zan kara muku, amma kuma ka ce don Allah a bari, to an bari. Eh, da ba so ne wannan gaban kara mana, amma shikenan. To don haka jama'a, halin da muke ciki duk mun yarda cewa ba yanayi ba ne mai kyau, muna buƙatar me? To kuma kar ka ɗaya ba tsammani cewa wata rana Bahaushe zai gyaru ya zama yana yin abubuwa daidai. Kar ka ɗaya ba tsammani. Eh, duk da dai al'amarin shi akwai wahala, amma insha Allah zai gyaru. Allah ta'ala yake ba mu labarin Annabi Yaqub da 'ya'yansa. Ba ɗansa ya ɓace ba, Annabi Yusuf, shine da za a je nema ya ce ya bani yazhabu, ya ku ‘ya'yana ku je, fatahassasu min Yusufa wa akhihi, ko ku lalubo labari, ku nemo labarin Yusuf da ɗan uwansa a lokacin da kuke nema. Wala tai asumin rauhillahi, kada ku ɗeba tsammani daga mai rahamar Allah. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Ba wanda yake ɗebe tsammani daga rahamar Allah sai mutane kafirai. Ina fatan ina da rai in ga lokacin da Bahaushe zai canja ya tafi da zamani kafaɗa da kafaɗa. Ana ganewa? Allah ka sa mu ga haka. A ce yau duk gaba ɗaya masu sana'a kaza ba Hausawa ba ne, kaza mace mu ba ma wannan kaza muke yi. Ka ga Bahaushe an kira mai fenti Bahaushe ne. Yanzu kaga ai da an tashi yin abu POP za ga ba mu ba ne. Eh, manyan sana'u za ga ba mu ba ne. Don abin da ya sa mu ba za mu iya haƙuri ƙarƙashin wani mu koyi sana'a ba. Eh, mu ana haifo mu ne a manya, kowa shugaban kansa, ba wanda zai zauna ƙarƙashin wani. Eh, mutum za ga an aje shi a shago yana sai da kayan miliyoyin kuɗi, spare part na mota, amma yana shan garin rogo. Yana tsare da kayan naira miliyan 50, amma yana shan garin rogo. Ba haka waɗancan mutanen suke ba? To ka ɗauko ɗan Bahaushe ka sa a kayan naira miliyan 10, zai fara neman aure in ma na kirki ne, wani ma ya fara neman mata. Wallahi jama'a, ya karya ya karya ka duk ragas. Kuma in an gaya mana mu ce an me? To duk akwai abin da sai mun gyara. Sana'a, ka yi haƙuri a koya ma gini, ka zama kai ne oga, ka koyi gini. Ka yi haƙuri a koya maka me sai da kaza, a koya maka walda, a koya maka iron bender. Jama'a kuna ganewa? A koya maka mason. Ka yi haƙuri a koya maka sana'a, wata rana za ka amfana. Amma mutanen ba su da haƙurin koyan ainihin sana'u. To don haka ya ce kada ku ɗebe tsammani daga rahama Allah. A wata ayar Allah ya ce wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ko illa dhallun. Ba wanda yake ɗebe tsammani daga rahama ubangijinsa sai waɗanda suke ainihin batattu. Menene asbabul yas? Me yake janyo mana ɗebe tsammani? Me yake janyo mu ɗebe tsammani? Eh, to bari mu ji na farko. Malamai sun faɗi na farko, qillatul atba wa kathratul a'da. Idan kana da'awa ko kana yin wani abu, yanzu idan musulmi ya kalli duniya zai ga cewa musulmin duniya ba su wuce biliyan 2 ba, biliyan 2. Kuma duniya mutanen da ke cikinta sun fi biliyan 8. Ana ganewa? To idan mai ɗaya ba tsammani ne sai ce ka yaushe musulmi za su yi nasara? Kaga yadda ake ciwo musulmi mutunci a America, Yadda ake musu a Ingila, yadda ake musu a China, yadda ake musu a India, sai ma ya ɗeba tsammani. Saboda kasaratul a'da, yawan makiya da ƙarancin mabiya. Ana ganewa? Idan kana ƙoƙarin kira zuwa ga gaskiya, sai ka ga mabiyanka mai ‘yan kaɗan, maƙiyanka mai da yawa. Duk wanda yake da shekaru nan ya san lokacin da da'awar Izala ta fara, ai an sha mamaki ko? ‘Yan kaɗan ne. Eh? Yau gashi Izala ta zama mai, kai ka san Izala Izala ce. Ko ina ka san Allah ya sa yanzu ƙungiyar ta yi mai, ta yi ƙarfi. Ka koma can farko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa, mutum nawa ne? ‘Yan kaɗan ne. Kaɗan ɗinsu ya sa ma Annabi ya ce su hijira su koma Habasha. Can ma ba a ba su ba, Habashan aka bi su. Ka idan kana kallon wahalar da ake sha, sai ka ɗeba tsammani. Sai ka yi me? Ka ɗeba tsammani. Saboda kasaratul a'da. Faruyatun nas wa qad aradu an tariqil haqq. A lokacin da kaga mutane sun kauce daga hanyar gaskiya wanda kai kake ganin shine daidai, to a wannan lokaci zaka ga ba kowa akan gaskiya sai kai. Yawan kafirai a duniya da kafircinsu, yawan 'yan bid'a, ko yawan 'yan bid'a. Ai wani mutum da ya ga wani lokaci ana maulidi, da ya ga wani irin taro da aka yi, ce kai, gaskiya akwai sauran aiki. Ana bayan da ai wannan yana maganan yanzu ne fa, baya maganan da ma ko maganan sunna babu, ko ba haka ba? Da ko sunna ma ba magananta. To kaji abu na biyu da yake janyo ɗaya ba tsammani shine amsar da kuka bayar, aljahalu bi haqiqati anna alhadi huwa Allah. Mutum ya jahilci cewa ba mai shiryawa sai wa? Sai Allah. Yawan kafirai kada ya tada muku hankali, saboda ba mai shiryawa sai wa? Sai Allah. Yawan yan bid'a kada ya tada muku hankali, ba mai shiryawa sai wa? Sai Allah. Walau sha'a lahadan nasa jami'a. Da Allah ya so sai ya ce kowa ya shirya. Haka zai gagari Allah? Allah zai kasa haka? Da Allah ya so sai ce kowa ya shirya. Allah yake ba mu labari a cikin suratu Ra'ad aya ta 31, ya ce afalam ya asil ladhina amanu, shin waɗanda suka yi imani ba su gani ba? Allah ya sha Allah, da Allah ya so lahadan nasa jami'a, da ya shirya da mutane gaba ɗaya. Kun gane magana? Shin ba su gani ba inda Allah ya so da ba za a bauta ma wani ba sai shi. Amma Allah bai so haka ɗin ba, sai ya bar mutane a yadda ya basu. To kaji, sai na biyu, istimrarul mihnati wa ta'akhkhurun nasri, ci gaban jarabawa da kuma jinkirin nasara. Jama'a, muna cikin jarabawa ko ba mu ciki? Yanzu a zo a tambaye ka, a duk duniya akwai inda 'yan sanda suka lalace irin Najeriya? Da an ce za a wurin 'yan sanda, me zatonka? Magana ta me? Ta lalace. Don ba ka da tabbas, ba ka da hope, ba ka da burin za su yi maka adalci. Haka ne? A duniya akwai inda alƙalai suka lalace irin Najeriya? Idan aka ce za a wurin alƙali, me ya tsammanin ka? Mai kuɗi shi ka da me? Nasara. Haka ne ko ba haka ba? Jama'a, muna ganewa? Duk abin da za a yi a Najeriya, misali tun da Najeriya muke, duk abin da za a yi, to kawai ka san cewa ba abu ba ne mai yiwuwa. Ko ba haka ba? Yanzu a tambaye ka, yaushe kake ganin 'yan sandan Najeriya za su gyaru su daina karɓar cin hanci? Yaushe alƙalan Najeriya za su gyaru? Yaushe 'yan majalisar Najeriya za su gyaru? Yaushe 'yan siyasar Najeriya za su gyaru? Yaushe 'yan kasuwan Najeriya za su gyaru? Yaushe ma'aikatan gwamnatin Najeriya za su gyaru? Wace amsa za ka bayar? Wallahi da yawa za su ce ba rana. Ba me? Ba rana. Duk wanda aka yi shari'a, aka yi shari'a, ko da mutum na ta samun nasara, da an je kotun Allah ya isa sai ka ji an kada shi, domin can ne ake sakin abin hannu. To kaji, kowa ya sani yanayin ƙasarmu, to tsarin shari'a yana da rauni. Haka ne?
Tsarin hukuma ba abu ba ne da mutane ke maraba da shi. To sai mutum ya ɗeba tsammani ba ran da Najeriya za ta gyaru. A'a, rana tana nan zuwa da Najeriya za ta gyaru. Yaushe ne? Allah shi kaɗai ya sani. Amma mu mun yadda cewa Najeriya za ta gyaru insha Allah. Ana ganewa? Eh, ba mu ɗeba tsammani ba, mun yadda cewa Najeriya za ta gyaru insha Allah. Gaba ta gaba, wato ita ce gaba ta uku, adamu tasawwur alwadihi li tabi'ati sayri ila Allah. Idan mutum bai lura da yadda al'amarin Allah yake ba, akwai waɗanda ba su lura da yanayi na al'amarin Allah, san ba abin da ya dame su. Eh, wa huwa anna shana tariqil haqq, sha'ani na hanyar gaskiya, qillatun ahla, masu bin sa kaɗan ne. In dai gaskiya ce, masu bin ta me kaɗan ne. Yanzu nan ba karatu muka zo ba, ka kalli yawan inda wani abu ake ba karatun ba za ka sha mamaki, ko ba haka ba? Ya kamata kai ka gane haka. In dai wuri na alheri ne, masu bin shi ‘yan kaɗan ne akan waɗanda suke bin na me na sharri. Wannan ɗabi'a ce da ya kamata a ce kowa ya san haka. Eh, hanya ta ɓarna masu yawa ke bi. Sai Allah ta'ala ya ce wa in tuti akthara man fil ard, idan ka bi da yawa daga cikin waɗanda ke bayan ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su raba ka da hanyar Allah. Gaba ta gaba ita ce istimrarul mihna wa ta'akhkhurun nasr. Yanda jarabawan mu ke ta ci gaba ta ki ta yanke, nasara kuma ta yi me? Ta yi jinkiri. Idan musulmi ya ga halin da musulmi ke ciki a duniya, sai ya ɗauka kawai ba ran da za a samu sauƙi. Shine Allah ta'ala ce hatta idza stay asar rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu, har sai annabawa sun gamsu cewa kai an dai riga an kareta su, yaushe ne nasara za ta zo? Allah ya ce ja'ahum nasruna, sai nasarar mu ta zo musu. Gaba ta gaba ita ce at-tawahhumu, wahami. Wahami, idan yanzu mutum ya fara tunanin ƙarfin Amerika da ƙarfin Ingila da ƙarfin Rasha da ƙarfin China da duk ba ƙasashen kafirai ba ne, sai ya ɗauka cewa ba ran da musulmi za su iya kamo ƙarfinsu bare su fi su. Ai kaza kaza Amerika, ko wani ma yana ganin cewa ko yana toilet ɗin shi Amerika na kallon shi, ko yana bayi Amerika na, saboda yadda suka tsorata mu. Akwai wanda yake ganin kana bayi Amerika na kallon ka, bai yarda Allah yana kallon shi ba, ko ba haka ba? Bai yarda Allah na ganin abin, amma ya yarda Amerika na kallon shi, saboda wahami yana ganin cewa ba mai ƙarfi sai su. To kaji, to abubuwan dai suna da ainihin yawa, amma dai daga ƙarshe mu sani daga cikin hanyoyin da za a magance wannan, dole ne mu kawo yajibu an yastahdira al-haqa'iqa at-taliya. Mutum dole ya kawo waɗannan abubuwa a ransa. Na farko, annal quwwata wal izza bi yadillah, ƙarfi da izza yana hannun Allah. Jama'a, yanda kafirai suka yi niyyar karya mu azaban nan, idan ba Allah ba ya muka iya da su? Sun fi mu haɗin kai, sun fi mu kuɗi, sun fi mu tsari, sun fi mu shiri, sun fi mu kaza, sun fi mu kaza. Kila kai ma yanda aka yi a firamaren unguwarmu, kai ma haka aka yi a naku. Suka cika firamaren su suke ko'ina, amma da sakamako ya ci gaba da zuwa, sai gashi mun me wa inna jundana lahumul galibu. Ba haka ya faru ba? To ka kawo cewa lallai man kana yuridul izzata ko fa innal izzata to falillahi izzatu jami'a. To kaji a wata aya Allah ce walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Haka ne ko? To mutum ya yarda da wannan a cikin zuciyarsa. Gaba ta gaba, mutum ya yarda cewa innan nasara minhu subhanahu wa biyadihi wahdahu, babu wanda ya isa ya kawo nasara sai Allah. Babu wanda ya isa ya kawo nasara sai wa? Sai Allah. Dole mutum ya yarda da wannan. Wa man nasru illa min indillahi azizil Hakim. Allah shi kadai yake ba da nasara. Don haka Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Allah ya yi alkawarin zai taimaki wanda ya taimaki addininsa. Ashe kenan abin da yasa ba mu samun nasara rashin taimakon addinin Allah. Wala yansuranna Allahu, Allah ya ce wallahi na rantse zan taimaki wanda yake taimakon addini. Allah ka samu ne. To sai gaba ta gaba, wa innahu la yasihu al-iqtirar bi quwwati al-a'da. Baya halarta mutum ya riƙa ruduwa da ƙarfin makiya. Fa innahum wa in kanu mujtami'in, ko da sun haɗe wuri ɗaya, makiya Allah sun haɗe sun ce kowa ya zaɓi kaza ko kowa ya kaza, to dai ka sani Hakika ne suna da saɓani cikin su, ko da kai baka san sabanin ba. Allah ya ce tahsibuhum jami'an wa qulubuhum, kana ganin tare suke amma zuciyarsu kowa da abin da ke ciki. Gaba ta gaba shine innal a'da la yaqau lahum kullama yaqtitun. Mu sani wallahi duk abin da arna ke shirya mana ba sa samun nasara. A cikin abu 10, 8 Allah na mana yaki. Wannan zaɓen to lallai kafiran Najeriya sun yi niyyar su karɓa Najeriya. Sun gano cewa musulmi suna da wauta, sun tsaye da 'yan takara uku, kuma 'yan takara uku kowa na ji da kansa, ba wanda zai iya ɗaga ma wani kafa. Sai su suka tsaye da nawa? Guda ɗaya. Sun gano wautanmu. To kaji, amma ba kowane abu suka shirya mana Allah ke ba su nasara ba. A nan Allah ya ba su nasara? A'a, ba su samu nasara ba. To kaji, shi yasa Allah ta'ala ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah. Kai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mabiya a yi haƙuri, haƙurin nan Allah ake mawa. Kuma wata aya Allah ce inna Allah ma allazina taqaw wal ladzina hum musinun. Daga ƙarshe, ya ake magance ciwon da ya kama mu na me? Na ɗaya ba tsammani. Ga magani kamar guda biyar, zan faɗe su ne a gurguje saboda lokaci. Ta'amiqul imani bil qada'i wal qadar, ka zurfafa imani da alqada'u wal qadar, abinda Allah ya hukunta ya tsara shi kadai ke zartuwa. Abinda Allah ya hukunta ya tsara shi kadai ke mai, dole ka yadda da wannan. Na biyu, tanmiyatu thiqatu bin nafs, ka haɓaka yadda da kanka cewa lallai abinda wane ya ƙirƙiro ni ma zan iya ƙirƙiro shi, ina da ƙwaƙwalwa, domin Allah da ya ƙwaƙwalwa shi shi ya ƙwaƙwalwa ta. Haka ne, abinda wane ya iya yi ni ma zan iya. Ka yadda da kanka, believe in yourself na yaran naku, ka yadda da kanka. Yanzu ba suna yin abubuwa na makamai da sauransu don su dishi musulunci ba. Allah ya ce yuriduna an ko an yi dufi nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Na uku, al-yaqinu bil qudrati ala taghayyur, ka yadda cewa Allah zai kawo canji. Ka yadda cewa Allah zai me? Zai kawo canji. Ilal afdal, za a waye gari canji ya zo. Allah ya kawo mana canjin alheri. Tabbas mun yi tsammani wancan shekara 8 canjin ne ya zo, ashe caji ne za a yi. Jama'a, canji ya kai ko caji? Wallahi ban taɓa ganin mutum na kwana da yunwa yana da kuɗinsa a banki amma ya kwana da yunwa ba sai wannan lokacin. Mutum na da kuɗinsa a banki ya kwana da yunwa. Akwai ran da mata suka ce mun gari, na ce a je wajen mai gari in yi transfer, aka je ce a shi bai da banki. Ka san mutanen mu Hausa Fulani akwai ai yanzu gidajen ci na jikinmu. Shi baya son transfer, kuɗi cash. Yana ganin cewa wannan abin kamar wasa ne, bai san da gaske ba ne. Wannan cashless ɗin ba wasa ba ne, da gaske ne. Aka yi juyin duniya, aka ce min yanzu ya za a yi, sai na ce wa mata ku gane dubara. Na ji ba ku fahimce ni ba. Duk dubarar da za ku yi ku yi, ni dai ta riga ta ƙwace mani, dama kuɗin nan da akawun nake takama, to yanzu su ma ba su da amfani. Na ce ku gane dubara. Ana ganewa jama'a? Yanzu kenan ga ka da kuɗinka, iyalinka za su kwana da me? Kaga ko mu a wurinmu wannan ba canji ba ne, caji ne. Caza mu ake, amma ba canji ba ne. Caza mu ake, muna ɗaukar wuta. To kaji, ka san inda muka yi kuskure, maimakon mu ba mu sa Allah, shi uban tafiya ba ruwan shi da Allah, bai abu ya ce insha Allah. Mu kuma maimakon mu ce Allah sai muna canji dole. Ko ba haka muke cewa ba? Canji bai dole. Sai Allah ya canja mana ɗin, amma ba abin da muke so ba shi muka gari ba. An yi canjin, amma da za a koma gidan jiya, taliya naira 80, shinkafa 120 ne ko? Aka baro ta a can baya ko? Da za a koma wancan yanayin, waye baya so? Eh? Buhun fulawa 8,000, a koma 8,000 ko a bashi a 30. Kuna gane jama'a? Ashe kaga Canjin da muka nema ba mu ce canji na alkhairi ba, sai muka ce canji kawai, amma kuma shi ma dole. Ku jikinmu ya gaya mana. To Allah ya kawo mana sauƙi. Ba mu ɗaya ba tsammani ba, insha Allahu Najeriya za ta gyaru. Abu na huɗu da zai magance maka irin waɗannan matsaloli shine qira'atu qisasul anbiya wa salihin, yawan karatun kissoshin annabawa da wahalhalun da suka sha da yadda Allah ya ba su nasara daga baya. Ana ganewa? Da mutanen kirki, da yadda farko suka sha wuya, ƙarshe suka samu alkhairi. Gaba ta biyar, al-yaqinu bi anna al-istislama li halati al-ya'as, ka tabbatar cewa miƙa wuya da yanayi na ɗaya ba tsammani ba abin da zai kawo maka sai ainihin ƙarin rushewa. To ƴan uwa, abubuwan suna da yawa, na takaita su domin wani abin ba zai yiwu tsakanin magariba da isha'i ba. So wannan shine dan abin da za mu iya ɗauka. Za mu ba ƴan uwa dama dangane da abin da aka faɗa idan wasu sun rubuto masu tambayan nan. To in kuma ba a samu an rubuta ba, ina jin an huta kenan ko? Shikenan ko? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.